Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddara muna daga cikin mahalarta wannan taro mai albarka, ba tare da kiran sunayen shugabanni da malamai ba saboda babu lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan malamanmu da wanda su ba da gudunmawa wajen shirya wannan zama, Allah ya musu jagoranci, ya sanya musu albarka cikin rayuwarmu baki ɗaya. A saƙonni na guda uku ne, sai kuma rufewa na huɗu a gurguje saboda babu lokaci. Magana ta farko, in ku lura, wannan taro ya ƙunshi magana da ake yi ta kujerar mai alfarma Sarkin Musulmi. Malamai sun gabatar da bayanai na tarihin wannan masarauta gamsassu. Abin da ake ƙoƙarin yi shine a daidaita shi da wato sauran sarakunanmu, wanda yau muke gani yana faruwa a jihohi. Kowane gwamna, irin jihar Kano, irin Katsina, irin koda a nan masarautar Zazzau, yadda aga dama haka ake taɓa kujerar. To sai ake son ita ma kujerar mai alfarma Sarkin Musulmi a mayar da ita haka, a daidai lokacin da waɗannan sarakunan, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, cewa duk sun yadda cewa da masarautar Zazzau da ta Kano da ta Daura da ta Gombe, dukkan waɗannan masarautun, hatta masarautun da suke kudu, sun yadda kujerar mai alfarma Sarkin Musulmi tana gaba da kujerarsu. Kuma sun yadda cewa mai alfarma Sarkin Musulmi shine shugaba kuma shine gaba. Sai ake so a mayar da kujerar shi daidai da irin tasu, sai zama kenan babu wani babba yanzu, kowa ya koma daraja kowa da kowa. To wannan ba mu yarda da shi ba, kuma wannan ba zai taɓa faruwa ba. Don haka abin da nake kira a nan shine, hatta su waɗannan masarautu da na ambato, ƙalubale ne a gare su. Matuƙar ba su fito ba su fito su yi magana ba akan wannan abin da ke faruwa, to hatta kujerunsu sai an waye gari su kuma ko darajar hakimai ba su kai ba a jihohinsu. Abu na biyu, da yawan mutane da ake ruɗarsu shine sai a ce wai Sarkin Musulmi baya yawan magana, abubuwa na faruwa na tasowa, ana kashe kaza, ana kashe kaza, baya magana. Wani sai ya ga kawai shi babu ruwan shi, in ma cire shi za a yi a cire. Waye gaya maka Sarkin Musulmi baya magana? Sarkin Musulmi yana da dama da power da a ƙasa in wani abu ya faru, shi yana da hanyoyin da zai magana da waɗanda suke da ruwa da tsaki kai tsaye. Ba irin ka ba ne ordinary man, wanda kai dole sai ka fito kai magana ta hanyar ne saƙonka zai kai. Shi kuma ta ƙarƙashin ƙasa yana da hanyoyin da zai iya bi a magance matsalar. Wannan yasa ba kowace magana ba ce sai Sarkin Musulmi ya fito ya yi. Ana ruɗan mabiya da wannan. Yanzu misali, ƙadiyar da ta faru a Kano na Hisba, Malam Aminu Daurawa da ya ce ya sauka, kowa ya ji ran da ya dawo, cikin jawaban da ya tsaya ya yi, ya ce daga cikin abin da ya sa ya dawo, kuma daga cikin waɗanda yake wa godiya akwai mai alfarma Sarkin Musulmi. Ba a awa ɗaya biyu sai ya kira malam, awa ɗaya biyu. Wannan kujerar Hisba ta Kano ya shafi musulunci ko bai shafi musulunci ba? Me yasa Sarkin Musulmi ya damu? Saboda matsala ce duk ta musulmin Najeriya. Allah ya saka mai da alkhairi. Gaba ta uku, ya ku bayan Allah, shine wato shi mai yin wannan ƙoƙarin yayi wannan aikin, idan ma ya fahimci ko yana so ya wani aiki na iya na Sokoto, inda bai gane ba, ya kamata ya fahimci cewa inda wannan matsalar ta duk musulmin Najeriya ne. Idan wannan kiraye-kiraye da muke ba a ji ba, to ka sani daga lokacin da tenuwarka ta ƙare, to za ka yi faɗa ne yanzu da dukkan musulman Najeriya. Don haka musulman Kano za su fito su yaƙi kujerarka, musulman Katsina za su fito su yaƙi kujerarka, musulman Gombe, musulman ko'ina za mu fito mai kira cewa ba mu yadda da ka kuma komawa kan kujerarka ba, saboda kana son ka taɓa musulunci da musulmai. Wannan shine kawai saƙonmu, mu matasa ne. Assalamu alaikum warahmatullahi.